Na yi ƙoƙarin na daure, amma ba zai yi ba. Ina son ka taimaka min. Fadila, Allah ya haɗa ka da ita. Ni ne mijinta na makarabta da ita. Amma ina cikin matsanancin hali na damuwa. Sakamakon wani abu da ya ringa giftawa aka ɗauka Fadila ba mutuniyar kirki ba ce. Wadda ni kaina abin ya bani mamaki. Yanzu mun zo mun gane cewa yarinyar nan ba ta da laifi. Ni ma kuma na shiga cikin matsananciyar damuwa. Idan ban mai da Fadila ba, ba zan ji daɗin rayuwata ba. Kan Allah ka taimaka mu.
To, banda abinka malam, yanzu fa maganar da ake yau auren mu saura sati guda da ita. To kuma ana magana aure saura sati ɗaya ka zo kana min wani maganar wai in haƙura in bakka ka mai da matarka, to ni kuma in yi yaya?
Eh, na yadda. Inda a ce an ɗaura ni, kaga ba zan ce ka rabu da matarka ba. Kamar yadda kake faɗa ba a yi ba za a yi ne. Ni kuma haƙiƙanin gaskiya rayuwata za ta shiga cikin wani hali. In ma rasa ni ne za a iya yi. Saboda abin da nake ji a raina ba daɗi. Kuma a shirye nake daga ₦1 zuwa miliyan 5. Idan ka kashe wa Fadila, a shirye nake da in biya ka dama da abinka. Ni dai ina son ka taimaka min don girman Allah. In kai haka ka taimaki rayuwa ta ci gaba ɗaya.
A gaskiya ba zan yadda ba. Wannan maganan ba ta yi min ba. Dama baka kishi na, baka so na.
Wallahi ba haka ba ne Fadila, wallahi har ga Allah ina son ki. Amma na duba ne yadda rayuwa Alhaji Kabiru take. Idan har bai aure ki ba to zai iya shiga wani yanayi. Kuma na san cewa har ga Allah wallahi tallahi kar ki ji tsoro na. Na san kin fi son Alhaji Kabiru a kaina.
Me yasa ka ce haka?
Kada ki manta kin bani labarin yadda zamantakewar ku ta aure ta kasance tsakaninku. Kina son shi yana son ki. Ba a san ranku ka rabu da juna ba. Kuma fa kar ki manta kun daɗe da shi, kun shaƙu, kin san halin shi, ya san halin ki. Ni ko yaushe kika sani? Duka duka yau watan mu nawa da haɗuwa. Hmm?
Na sani. Amma ina son ka.
Bari wannan magana, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Kuma Alhaji Mustapha, hasali ma ita ta ce min na bi umarnin mahaifiyata in sake ta.
To, ka gani?
To ai ba da son raina ba ne, duk ɓacin rai.
Ba komai, Allah ya sa hakan dai shi ya fi alkhairi.
Alhaji Mustapha, na gode. Na gode, na gode, na gode. Allah ya baka wadda ta ninka ta sau 100. Wannan abin da kai min ba abin da zan ce sai dai in taimaka addu'a. Allah ya baka mata ta gari kamar Fadila.
Yanzu abin da nake so na faɗa miki, duk abin da na kawo gidanku nan magana aurenmu da ke, na bar miki har ga Allah. Baya ka kai ma Alhaji Kabiru bana buƙatar komai daga gare ka. Duk abin da kai niyya ka ce za ka biya kawai bana buƙatar komai daga gare ka. Na yi wannan abu ne don Allah, saboda haka ba komai. Allah ya musanya da abin da ya fi alkhairi.
To shikenan, mun gode.
Na gode Alhaji Mustapha.
Eh, ba komai, ba komai, ba komai.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya baka wadda ta fi ta sau 100.
Amin amin.
Wannan abin da kai min sai dai in taimaka addu'a Allah ya baka mata ta gari.
Amin amin. Amin, na gode ƙwarai. To Fadila, bisalam.
Mustapha, an gode.
Daman ba mu tsira da komai ba umma, yanzu duk a ire-iren wannan kuɗaɗen da na dinga turowa yanzu ba abin da muka tsira da shi, duk boka ya cinye.
Ke dai bari Yusra. A gaskiya ni ma na yi nadama wannan al'amari da ya kasance. Ki dai duba ki ga irin wannan kaddara da ta hau kanmu, gashi mun tashi a zero.
Wallahi umma ba wata kaddara ni wallahi tallahi kin riga kin cuce na rantse da girman Allah. Ina can gidan hankali na a kwance in ci mai kyau in sha mai kyau in kwanta inda raina yake so, amma umma yana so na baba ya so na ba gabaki ɗaya kin firgita min rayuwa wallahi tallahi ni ke kika cuce na rantse da girman Allah.
Yusra, a matsayina na mahaifiyarki kike iya buɗe baki ki ce na cuce ki? A duk duniya kin san babu wanda ya fi ni son ki ji daɗi a rayuwarki.
Dama sau nawa iyaye suke cutar da 'ya'yansu.
To kaddara ce ta riga ta riga fata, dama son zuciya ɓacin ta. Sai dai mu yi haƙuri. Wanda ya hau dokin kwaɗayi dole ya sauka a tashar wulaƙanci.
To alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fadila, Abubuwa da yawa sun faru a baya wanda ba na fatan a ce nan gaba sun sake faruwa.
Na'am mama.
Saboda haka ki yi haƙuri, ki yafe min. Allah kuma ya miki albarka.
Ba komai mama.
Kabiru, ga Fadila nan, ka riƙe ta amana ko bayan raina idan ka saba mata ban yafe maka ba.
Ai ba kuma insha Allah.
Saboda haka yanzu abin da nake so in gaya muku, gidana da na gina sabo. Da 'yan haya zan zuba, amma yanzu na fasa zuba 'yan haya. Ni zan tashi daga nan in koma can. Saboda ba na so abin da ya faru a da ya sake faruwa. Ba kuma tambayar ku ne ko shawara nake nema ba. Gaya muku ne saboda haka kan wanda ya ce min komai. Kabiru, rufe mana da addu'a.
To Allah ya sa ki shiga sa'a.
Amin.
Allah kuma mu ya ba mu zaman lafiya ya kaɗe mana dukkan wata fitina. Allah kuma ya sa ka ne fa alheri. Kai kuma sai ki haƙuri.
Ba komai ya mutu, na gode.
Alhaji ka zuwa.
Ka zuwa.
Ka zuwa.
Wajen Allah.
Barkan ku da aiki.
Alhaji barka da Alhamdulillah.
Na gajiya. Masha Allah.
A shigo.
Masha Allah. Allah so nake a wanke mun motar nan.
An gama
Ba matsala.
Amma gaskiya ba zan jira ba. Zan bar muku ita a wanke ta sosai da Allah. Ta fita sosai.
Ai kar ka da ma.
Ba matsala.
Yawwa, nan da bayan awa 2 na dawo.
A bayan awa 2? Ba matsala. Za ta kal.
Yawwa, da Allah dai a wanke ta ko ina da ina da Allah.
Ba matsala.
Yawwa.
Ba matsala.
To sai na dawo.
Na lafiya. Na lafiya.
Ka dawo. Ka dawo.
Aiki fa ya zo ko?
Alhamdulillah.
Ban gane alhamdulillah.
Ya mutum zai alhamdulillah kuma sai an tume shi. Ya wannan wani irin ganganci ne cewa aka walar da jinsa su ba ruwanka.
Magana ka fa tana kan layi tunda aikin muke ta jira, bari in kwaso kayan aiki.
Hello Yusra. Gana ina garaso. Ah, okay, ina nan ina jira.
Kai daɗe.
A'a. UC UC.
Alhaji Adamu mai kala kala, wannan kuma mai zafin fa.
Wannan ai jiya ta zo.
Kai.
So shi sa na ga to ya kamata in fito da ita in dan jita in jiya take tukunna.
Gaskiya ne. Motan fa ta tafi da ni in gaya maka.
Ah.
Ni daɗi na da kai akwai zafafan motoci. Kai.
To ko ba miki ta ne?
Hmm, da na ji daɗi. Ai da na warwasa a gari.
Karki damu. Ni da kike gani na mota a guri na, siyan mota kamar siyan gyaɗa ne a gurin talaka. Ni ba wani matsala ni a tattare da ni, in dai mota ce. Matukar kina tare da Alhaji Adamu mai kala-kala, to baki da matsala. Mota wadda ta wuce wannan daraja sama da su 60 zaki hauta in dai muna tare da ke.
To, ikon Allah.
Baki da matsala.
A ai da haka in gaya maka kake cikin raina in ga.
Kina nufin dai na yi kudindina na yi tsalle na dara a cikin zuciyarki.
Sosai ma kuwa, kai ma ka san haka.
Ai baki da matsala da ni. Akwai matsala. Kin gane? Akwai mitin da zan yi da irin hamshakan 'yan kasuwa na garin nan gabaki ɗaya.
Eh.
Sun matsa wai suna so irin za su sa hannun jari a kamfani na. Ba na so, ba na so, ba na so, amma sun matsa. Bayan da zan yi dole kawai kar mutum ka zama kamar shedan, ana ta cewa a zo a yi, a zo a yi, kana cewa kai no no. So kawai nan haka na ba su dama. Zan je za mu mitin da su ne, kin gane?
To.
Kuma awa ɗaya na ba su nan gaba yanzu. Za mu je mu zauna.
Daga zuwa sai tafiya ne gaskiya.
Kar ki damu, zan dawo da daddare mu je mu sha ice cream ne, kin gane? Yanzu it's just irin 2 to 3 hours irin mun gama meeting din, zuwa dare sai in dawo kawai sai mu tafi.
Da gaske za mu je shan ice cream?
No, no, kin san bana miki ƙarya ai.
To shikenan. Ka san fa kana nan ɗin zuciya. Bye, sweetheart.
Wai ka gaya min ina ka kai motar ne, na dawo ban ganta. Tambayar ka nake yi. Ina tambayar ka take.
Yau shikenan ba gashi nan zuwa.
Ya Alhaji. Ya Alhaji. Afuwa Alhaji, na barka kana jira. Amma dai ya kaga mota?
Mota ta yi.
To alhamdulillah, to buƙata ta kenan. Wato Alhaji, abin da ya faru ne wannan motar bai dace a ce iya wankin mu na nan gurin kawai za a yi mata ba. Dan haka na tafi can head office ɗinmu, na je aka yi mata wani polish, ka ganta yanzu yadda ta dawo, ta yi kalla ita. Kamar yau aka fito da ita daga cikin injin kera ta.
To ai shine nake ta tambayar abokin aikinka, ina aka kai mun mota? Yayi mun shiru.
Eh, ai ba shi da amsar da zai baka, saboda a lokacin da na fita bayan yayi sallah yana cin abinci, to ni kuma sai na zabura na tafi, ina so saboda in beating time in zo da wuri, to kuma Allah da ikonsa sai aka dan samu tsaiko a hanya. Amma dai aman afuwa, ni dai buƙata ta in faranta maka rai kaga mota dai ta sami inda ake da buƙatar ta.
Ba komai. Ai mota ta yi kyau, sai kyalli take yi.
Ta yi kyau. To alhamdulillah, ta yi buya ciki ta Alhaji gashi.
To nawa ne kuɗin naku?
Alhaji, ai mu da kai ba ciniki ai, inda duk kaga dama ka ba Alhaji kace mu je Allah ya mana albarka, mu alhamdulillah.
Eh?
Kawotan da aka yi muka yi aiki da ita, ai alhamdulillah, ai abin nan.
Yanzu dai ga 2,000.
Alhaji, har 2,000?
Yi warai kuwa.
To Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara girma. Eh, so kala sha. Kala sha. Allah ya tsare. Kala sha. Kala sha Alhaji. Yani kai kana da matsala, ka bari mai Ka bari mana ita fa kuma ayi magana kai kan haka ne, mu je can.
Ka ci naka a can.
To, kamar yadda na miki bayani, magana ta gaskiya maganar aure ce ta kawo ni, ba maganar wasa ba. Abin da nake so daga gare ki, dan Allah, idan har kin san cewar akwai wanda kika fitar a matsayin wanda zaki aura, to ki faɗa min gaskiya sai mu taya ki da addu'a in tafi, ba sai na ɓata lokaci ba.
Eh to, maganan gaskiya ina da manema, amma ba wadda na bashi daman turo magabatansa.
Wato dai kina so ki ce ni ma yanzu na shiga cikin sahun masu nema kenan.
Ƙwarai kuwa, sai ka zage dantse. Don ka san mace allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
To, Allah ya sa wannan rabon ni zan ɗauke shi.
Da wuri haka?
Ah, to da abin da aka ce Allah ya an gama komai. Fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin ya.
Na kuma gode.
Yawwa.
Insha Allah sai a yi haƙuri da ni. Kin san an ce maso tsuntsu shi ke bin sa da jifa.
To ba damuwa.
Za a dinga gani na a kowane lokaci tunda mun shiga sahun masu nema.
To shi kenan.
To a gaida mutan gida. Na gode ƙwarai.
Na gode.
Ni fa fushi nake da kai. Shekaran jiya da ka ce min za ka dawo. Na yi ta jiran ka, na yi ta jiran ka, shiru shiru baka dawo ba.
So Yusra, ki haƙuri. A ranar nan wato abubuwa ne na zama very busy saboda muna ta meeting kuma ba mu tashi ba sai wajen 12n dare. Kuma ni idan muna meeting, musamman irin yadda nake meeting da manyan mutane, to gaskiya ina kashe wayata ne.
To na ji wannan, jiya kuma me hana ka zuwa?
Kin ga abar maganar nan. Yanzu dai ba gashi na zo ba, a yi haƙuri.
To shikenan, yanzu dai ba wannan ba. Ina son mu je ka kai ni ka je ka siya min kaza da ice cream domin kwaɗayi nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me faru?
Wato wata gagarumin mantuwa ne sai yanzu na tuno da ita. Abin da za mu yi, bari in koma, ki jira na gida, zan koma idan na gama da uzurin, idan na ɗauko sai in biya ta gurin kawai, sai in taho miki da shi, sai miki take away kawai, sai in ka miki, ba matsala.
To shikenan, kada ka manta.
Ba zan manta ban Allah yadda sai na dawo. Sai kin ji ni.
My sweetheart.
My darling, darling.
Bye bye.
Sai kika ganin na kuma dawowa ko?
Wallahi, duk mai son tsuntsu shi ke bin sa da jifa.
Idan ba gani ne na raba ki da gidan nan ba, ba zan samu sukuni ba.
Au, to kai so kake ka raba ni da gidanmu? To na ƙi.
Ai kuwa sai na raba ki da gidan nan, sai dai ki zo da ziyara.
Oh, haka ma ka ce?
Ƙwarai kuwa. Kina mamaki ne?
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Wani addu'a kawai ita ce abin yi. Ni zan koma insha Allah.
Da wuri haka?
To, ai ba komai to, in dai ba ƙarya zan gaya miki ba, abin da zan faɗa ai na faɗa. Ko?
Gaskiya ne.
To, in zancen ya cika yawa ai sai dai ai ƙarya.
Haka ne.
To, kin gani? To, sai mun yi waya ko?
To, na gode.
Insha Allah.
Baiwa Allah.
Amin alaika salam.
Zan ɗau motar ne.
Wace mota, wannan mota?
Wannan motar mana.
Ka ga malam, ina mai mota?
Ikon Allah. Mota ta ce.
Ka ji ƙarya. Irin ku ne irin waɗanda ake aika. Ku zo ku dinga raina wa mata da hankali kuna cewa motan ku ne. Ka ga malam, wannan motan saurayi na ce, Alhaji Adamu. Ka gane? Don haka idan shi ne ya aike ka sai ka gaya min. Don Allah dai ina mai mota.
Yanzu kira shi a waya.
To, ni kan zan kira shi. Irin ku ne waɗanda ake aika ɗin nan, zan ga ƙaryanka. Hello?
Hello, baby na, ya aka kina ina?
Ka ga yanzu haka na zo wata anguwa. Na ga motar ka sabuwar nan wadda ka zo da ita guri na wadda ka siya kwanan nan. Ina jikin mota, ina tsaye a jikin mota sai ga wani ɗan raina hankali ya zo wai motar shi ce.
Haka suke yi daga aikensa. Ɗan renin wayo. Haka suke sai su ringa cewa wani mota su ce yana ina ban shi.
Ɗan raina hankali, karɓi waya.
Assalamu alaikum.
Yalla bai. A ranka ya daɗe. Adamu ne maimakon yankin mota. Dan Allah, dan Annabi, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yalla bai, karfa min asiri. Dan Allah, dan Annabi, karfa min asiri. Dan Allah, kai haƙuri. Kai haƙuri yalla bai. Karfa min asiri yalla bai, dan Allah, dan Annabi, abita yanda take so yalla bai. A taimaka min, a taimaka min dan Allah.
Tuba nake mai gida, a yi min afuwa.
Ka ce mishi kai ni gida.
Okay, shikenan, ba shi wayar. Ranka ya daɗe. Yalla bai, dan Allah, dan Annabi, dan ƙaunarka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya fi duniya da abin da yake cikinta, albarkacinsa muke ci, ka rufa min asiri. Wannan yarinya da kake gani kanta akwai haka haka, akwai matsala, kuma aurenta zan yi. Kuma ita aljaninta na motoci ne, idan ba motar nan matsala za a samu. Yalla bai, in ka taimaka kai ma kai jihadi. Yalla bai, za ka taimaka a raya sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba a yi hakan ba ne akwai damuwa. Ka taimake ni ka rufa min asiri dan Allah, dan Annabi, a kai ta a yi mata hakan. Ni kuma in aka yi min haka yalla bai, ne maka alƙawari daga nan wata 3 zan yi ina wanke maka mota ka fes, ta yi kal, ta yi ras da ita, kuma ba ko sisin ka yalla bai. Har ƙasa zan riƙa shiga ina zaƙuro duk inda datti yake sai na cire shi, har na cikin inji, kai har cikin lagireto inda zan yi in dunkule in shiga ciki in feso shi ya fito waje da ta fito, haka zan dinga yi maka yalla bai. Kada da Allah da Annabi ka taimaka min yalla bai, ka rufa min asiri a mun wannan alfarma dan Allah dan Annabi. A taimaka, a taimaka, a kai ta dan Allah dan Annabi, duk abin da za ta ce ai haƙuri, toshe kunne. In an ji a yi ba a ji ba, ka gani ka ƙi gani yallaɓai, ka ji ka ƙi ji, ka taimaka, kai mai taimako ne yallaɓai. Zan ba da gudunmawa ni ma insha Allah, a taimaka min yallaɓai.
An gama yallaɓai, bari na kai ta.
Yarinya ta taro min mace, ta taro min mace. Allah ya rufa min asiri, Allah ya ƙwace ni. Kai wannan masifa har ina. Alhamdulillah, amma tunda na yi maganin matsala, na zama Messi, na zama Cristiano Ronaldo. Na ci Ballon d'Or.
Sai mu tafi. A ranar hankali. To ni ba na hanya in wuce. Allah mu tafi malam, ni sauri nake, ina da gurin zuwa.
Bandaru, na ce ina kuka? Babu aiki, babu wahala. Duk wani abu da kika san zai stress na kika ki. Dan da wannan baby ko ma waye ko ma wace ce ba na san abin da zai taɓa su.
Ya na ranka yau ga baki ɗaya ranka a ɓace.
Yusra, dole ne na ɓaci saboda halin ɗan kwangila ba su gama mana gidan ba. Wannan dalilin ma yasa nake tunanin anya ko ba ɗaga bikin nan za a yi ba.
Haba dai. An riga an gama sanar da biki, an shirya komai da komai, kuma kawai sai a ɗaga? Gaskiya ni dai ban yadda ba.
To yanzu ya kike so a yi? Saboda gaskiya ni na fi son na aje ki a babban gida inda kowa zai wala, amma in kina ganin za ki iya zama a ƙarami ɗin sai mu zauna, tunda ina da ƙananan gidaje da dama sai a sake a ɗaya kawai mu zauna kafin su gama mana wanda muke tunani ɗin.
Ba komai, zan zauna wallahi kafin a gama mana babba muna ciki, idan aka gama sai mu tare a babban gidan.
To shikenan, ni dama ke nake ji gaskiya. Tunda kuma kin amince ina ganin ba matsala, sai dai amma ina so ki gane wani abu, ni duk bishashata da kika gani to a nan ni zan yi bishasha, amma a harkar biki Ba na so wata bid'a ta ratso min cikin biki na. Ina so a bikin nan salin alin a yi a gama, in ya so in kin shigo gidan sai ki gano kika aura, sai ki ji daɗi in mai gaba ɗaya.
Haba ƴan labai. Yanzu kaman ka? Ina da kaman ka? A ce ba za a yi shagalin biki ba, a yi face-face, a tara ƴan uwa da abokan arziki su shaida? Haba ƴan labai.
Ki haƙuri Yusra, ni fa haka tsari na yake, ni ba na son bid'a. Fa kullu bid'atin dalala, fa kullu dalalatin fin nar. Ban yadda da wannan tsarin ba. Eh, kawai ki bari ai biki, mu so muke aure ya albarka ya daraja, an fahimta.
Ai shikenan. Amma da ba haka na so ba, kaga dole in yi biyayya.
To alhamdulillah, haka ake so ki fara biyayya tun daga nan. Dama an ce charity begins at home. So kin fara tun daga nan. So ina ganin ba matsala kawai. Za a yi bikin mu ba tare da wani ya san ma me ake ciki ba. Ni kawai mu tare a yan ƙananan gidaje na kawai sai mu ɗauki guda ɗaya a ciki. Kin gane, mu dan za dai mu dan takura saboda ni irin na saba in ga gida a buɗe a wala sosai, amma but ba wani matsala, kawai mu dan zauna nan da kafin.
To ba matsala. Ba matsala, ai insha Allah idan muna ciki, kaga sai mu koma babban.
Eh, yawo.
Yawwa, inda za a warwasa.
Saboda wancan ne ina so hada filin sukuwar da kai da nake so zan yi mana a ciki.
A'a, ni fa ban gane ba, ina ta cewa ka tsaya ka ji kan magana nake maka, ni fa ban gane ba, kwanan nan sai in ta maka magana ba ka san ka saurare.
Ya subhanallah. Sura ca nake na ga miki kin san uzuri gare ni, so nake in fita ina ta sauri sai ki ta tare ni.
Amma ka san yau ne na ce maka ranar da Umma za ta zo gidan nan, ba na gaya maka ba? Yau ne Umma za ta zo cikin gidan nan.
Wai wai tsaya. Wannan ita umman nan taki ba ta gajiya da zuwa unguwa ne fi sabilillahi? Naga idan na lissafa daidai daga lokacin da muka yi aure zuwa yau akalla a kasara ta zo gidan nan ya kai sau 5. Fi sabilillahi akwai lokutan da ba a so mata su riƙa zirzirintu suna zirga zirga a cikin gari. Akwai matsala, mala'iku kididdiga mutum takunsa suke yi. Idan abin alheri ka je yi sai a rubuta maka, idan sharri ka je yi sai a rubuta. Da haka gwara ma ta zamanta a gida man ta riƙa huta fi sabilillahi.
Yanzu umman ta wacce kake cewa yanzu ƙididdiga ma kake mata na zuwa gidan nan, yanzu har ka mata ƙididdigar zuwa gidan nan ta kai sau 5?
To abu ne na wa'azi, ba wai magana ƙididdiga ba ne. Akalla a ƙasar gwara a gaya mutum da abin da ya kamata ya yi abin Nana. Ni yanzu to dan za ta zo me sai an gaya mun? Menene dalilin tsida ni? Ta zo gidan na ya fi so a ƙirga. In za ta zo sai ka ce wanda za a yi biki sai an yi shela. Menene yanzu matsalar?
Ni yanzu ɗan kuɗi nake so ka bani a hannuna saboda ina son ɗan yi mata sai kafin ta zo gidan nan.
Na ga baba ki ce, ita ya kamata a ce ta kawo miki wani abu ma ko ba haka ba? Kuma amma a ce duk sanda za ta zo sai an ba da wani abu, yanzu hannu zan baki.
10,000 kacal ta ishe ni.
10,000? A'a, ba zai yiwu ba, ba za ki samu 10,000 ba yanzu. Kin san ina da matsala ta gyaran mota ta, ita zan je ne abin nan ko ba haka ba? Motar nan kin san yadda take. Mota ce wadda take computerized, sai an saka ta a computer ta auna ta ta yi scanning ɗinta gabaki ɗaya. Jangwale ɗaya ƙarza ne idan aka mata guda ɗaya idan ta shiga computer sai ta ci 500,000. Kin ga akwai matsala. Da haka ni yanzu kuɗi ba su iya riƙa fita daga aljihuna kai tsaye ba tare da ina san da dalilin wannan ɗinsu ba. 10,000 nan za ta turce ta kafofin da a cikin motar nan ko ba haka ba? Daidai da tsinken sakace da nake makalewa nake sakace da shi a cikin motar nan, idan ba a yi programming ɗinsa an daidaita shi da cikin motar nan ba baya aiki a ciki. Idan ka saka shi a dadashin ka sai dai makalkale ba zai fito ba. Da haka kin ga ita dole za ta ci kuɗi. A dinga yin haƙuri.
To shi kenan dai ko bai kai 10 ba, dan Allah da Annabi ko 8,000 ne ka bani.
Kin ga ki yi haƙuri, idan na je na dawo abin da ya sawwaka a zuwa abin Nana. Dan naman miya ne dai dan waye dai za a kawo. A bari fa motar nan fa idan fa bata daidai ba fa nutsuwa ba. A yi haƙuri kuma fi sabilillahi akwai irin lokutan da idan aka shige gamo ake yi tsakani da Allah, da san samu ne ba sai ta zo yau ba, a bari sai ranar da aka shirya zuwan ta zo, ko ba haka ba?
Idan ba ka son zuwan ta gidan nan kaga sai in buga mata waya sai in ce ta yi zamanta.
A'a, ni dai ban ce sai an mata waya ta abin nan ba, amma dai da dai an riƙa sani idan za ta zo a riƙa sanarwa, a riƙa ba da notice, kuma ziyara da fashi tana da soyayya, ko ba haka ba? Amma kullum akai akai ɗin akwai matsaloli, ni bari in fita.
To ni dai kawai a taho min da naman miya na.
To ya fi kwanciyar hankali ba sai an riƙa cewa aka kaza aka kaza sai na dawo.
Ha, wannan ga jarabar duniya ni fa ban fa gane ba fa zaman a cikin gidan nan ba. Ha, tambayar 10,000 kawai ta zame min jaraba? Kai, wa iyazu billah, ni dai wallahi ba na gane ma al'amuran gabaki ɗaya wallahi.
Assalamu alaikum. Kuma sallah a rasa inda za a yi sallah sai a nan. Kin ga ko dai yanzu ne tunda lazumi ki kina jina. Gashi nan abin da nake so da ke, na ji labarin an ce uwarki ta zo gidan nan. To fa na san matsalar ta. Kaza ce ga ta nan, ina da buƙatar ta, ina so a min farfesun ta kafin abin Nana. Saura kuma ki dafa, ki kwashe fiye da rabi ki bata ki bani da fuka-fiki da haka kuka saba. Dan a tarihi ban taba jin kwalamammiya irin wannan babar taki ba. Shi isa na ajiye daga nan, saboda haka ba sai na shiga da shi daga ciki ta gani ba ma ta sa rai. In kika san akwai inda dabarun da zaki daga nan ki canja musu guri, ki in ta kama fa ni kar ki dafa abin nan sai ta bar gidan nan fi sabilillahi, saboda na tabbata an ta ji kanshi sai ta ci.
Kin gane? Saboda haka gashi nan ki tashi ki adana sa a wani gurin shiga yanzu dole ma ba ni ba zama a gidan nan fita zan yi. Ki sauri Allah da kin idar ina jiran ki a ciki.
A'a.
Aikin ake ta tai kenan. Eh, ana ta aikin ne a ciki?
An dawo? Yan mana ina kicin girki ne.
Ikon Allah. A wai tsaya, wai wa na bari a waje ne?
A'a. Umma ce mana baka gaishe ta ba ne?
Subhanallahi, an samu matsala shi sa nake ta tunanin na gaishe ta ko ban gaishe ta ba ne ne? Allahu ya alamu.
A'a.
Ina tunanin dai kamar kusan haka. Ina zuwa.
A'a.
Ina ta da waswasi ne da alamun ban gaishe ta ba.
A'a, in to ina za ka je kuma? A'a, Umma. Ake irin da sallah?
Eh, na ida.
A'a. Bai gaishe ki ba ne?
Ni dai ina jin saboda bai gaishe ni ba ne ya shigo ya fice kunya yake ji.
To ya haka kuma bai gaishe ki ba Umma?
Ban san dalili ba kin ga ma saboda sauri ledar ma a nan ya barta.
Me? Eh. A'a. To, ikon Allah. Me to a cikin?
Na zan sani musu.
A'a, to ai dan ya kaka ce ba.
To kin san wani abu?
A'a.
Ni yanzu abin da za a yi kin gane?
Eh.
Tashi zan yi in tafi gida na tuno da wani abu. Abin duk da yake cikin ledar nan maza ki je ki rabo shi bi ki kawo min rabi in wuce da shi.
Eh. A'a, ba za ki tsaya duka ba Umma.
A'a da rabo ki kawo min rabi.
To, kya je gida ki ci a can?
Na gaya miki tafiya zan yi.
To shi kenan Umma.
Bari ki ga maza mu shiga ki raba ki bani in wuce.
To, lalle kan mai tafiya ta zo.
Eh.
Kawai sai ka ji na yi maka waya na ce ka zo.
Wallahi hankali na duk a tashe na ce to lafiya?
Eh to, lafiya ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
Dama abbanmu ne ya ce in sanar da kai kar ka sake zuwa wurina.
Allah faɗa kike ban yarda da wannan maganar ba.
Me yasa ka ce haka?
Ah, to saboda na san shi dattijo ne kuma in dai ba wani matsala ya gano daga gare ni ba dan me zai ce in daina zuwa? Hmm?
Dama cewa yayi gobe da safe idan Allah ya kai mu kafin ya fita, in ka samu lokaci ka zo ku yi magana.
To yanzu na ji magana. Yanzu na ji magana. To alhamdulillah. In sha Allah kuma goben zan ƙoƙari na zo in sha Allah saboda kin san in ka ji kiran manya to da magana. Sai dai Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi kuma mu ga alkhairi.
Amin ya rabbi.
Yawwa. To amma fa ki sani idan na zo ba ruwana da ke ba gunki na zo ba gunsa na zo don ma kar ki ji an ce na zo wai ki ce za ki zo safiya ce ba ruwana da ke.
To ni ina ruwana sai da safe.
To shikenan sai gobe. Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, yawwa, ba gajiya.
Sande, ina gajiya. Kuma kun yi saɓani. Allahu akbar. Ku haɗu ba a bayan layi?
Haɗuwa da dawa.
Yisar mana.
Amma kuwan haka ne Isra bata kyauta min ba. Sai da fa na kira ta a waya na ce mata zan zo gidan. Ta fa san da zuwa na, kuma yanzu in zo a ce ta fita?
Wato matsala aka samu wata makociyar mu ce ta haihu. To kuma irin suna da kusanci sosai da sosai da ita. To shine sai ta je mata barka, to kuma sai aka samu aka siya shi asibiti sai na ce kawai ta bi su gabaki ɗaya saboda abin da yake tsakanin su. Sai suka tafi.
To kaga, ni fa tafiya ma kama ni tai dole. Domin na so in ɗan ɗaga saboda ba zai yiwu in dinga zuwa gida ina cinye muku nama ba.
Umma ba haka ba ne. Ko wancan abin da ya faru aka sai aka samu. Ita wannan mai haihuwar da kike gani. To kusancinsa da shi to na san halinta. To ita ma haka ake ce mata umma. To na ɗauka ita ce shine kika ji na ta koro waɗannan bayanan a amma ba da ki nake ba.
A'a, to yanzu bari in kira ta.
A'a, ai ba za ki same ta ba. Ai ba caji a wayarta. Wayar ce ma dama aka fara samun akasi ai shine dalilin ma da yasa nace kawai su tafi gabaki ɗayan ai. Wayar tana ciki ne man saka caji idan an kawo ta.
To yanzu dai a taƙaice sai dai in koma.
Eh haƙuri zaki idan ta dawo sai in gaya mata cewar gashi kin.
Ah, an murya Umma nake ji ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Ashe kin dawo. Ai na ci kin abun nan. To sai dai bari
To ne dama ina na je ne? A'a, ya aka yi ne Umma?
Isra, a gaskiyar magana mijin nan naki bashi da kirki abin da yake kwata-kwata baya kyautawa. Ni dai na fuskanci raini ya shiga tsakanina da shi. In kamo hanya in zo, ka tsaya Nana ilahi ka ce wai sai dai in koma wai ba nan? Cewa ya fa ba nan?
To ni ina na je, ai ina cikin gidan nan ne ko waje balle ko ba yanzu jin murya ki ne fa ya fito da ni fa.
To fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, ko me yake takama da shi ba yadda za a iya raba ni da 'yata. Ko ɗan ƙaruna ne shi akan dukiya dan yana takama yana da wani abu, ba zai hana ni zuwa in ga 'yata ba fa.
Umma, bani da shi, wallahi tallahi zai gane shayi ruwa ne.
Dole ne a ɗauki mataki.
Yanzu dai yi haƙuri Umma, zo mu shiga ciki.
Dole ne a ɗau mataki.
Zai gane shayi ruwa ne Umma.
Kai ku ai ba zai yiwu ba.
Shi ɗin banza ya za a yi hana ki zuwa cikin gidan nan banda tun farko Umma, tun ina gidan can tare muke a har Umma shigo. Bari ya same ni zai dawo cikin gida.
Wannan yaro ba shi da mutunci. Kan uba. Kare ƙofa yake babbakewa yake wa ba zan shiga cikin gida ba. To ai dole ko ni ka gayyato ni tunda ka auri 'yata.
Wa Umma ne kin san meye ne wannan mijin nawa? Wallahi tallahi Umma ne dai kawai abin da na fahimta ɗan ƙarya ne. Kuɗi wannan tsabagin kuɗi wallahi ban taɓa ganin sa ba a hannunsa, naira 5,000 ban taɓa gani a hannun shi ba. Kullum in kin gan shi da kuɗi ba ta wuce 1,000. Wani lokacin ma baya kaiwa 1,000. Sai ƙarya ATM, ATM ɗina ya maƙale, sai na je ATM kuɗi, sai kaza kaza kaza. Hai.
Subhanallahi. Ba shi da komai kika ce?
Wallahi Umma abin damuna yake. Damuna yake a cikin raina.
Ki ce dai ganin kitse muka yi wa rogo. Da ijan. Lallai tsugunni ba ta ƙare ba.
Kin dai gani sai gidan. Amma babu komai, ba komai da kika sani sai wannan gidan, sai wannan gidan.
Amma dai gidan nasa ne ko?
To ya dai gaya mun wai cewa nan shi ne.
Ma sheka ɗan kusun ba mu gaje gidan. Tunda abin nashi tsiya ne, ya shirga mana ƙarya, ya ɗauko ki ya kawo ki bashi da komai ko za mu ɗauki mataki a kansa.
Ai wallahi Umma, wanda a ɗauka.
Amarya ba kya laifi. Yanzu dai abin da nake so ina so in ɗan fita ne in ɗan ga gari ko yaya in dawo.
Ni dai wallahi gaskiya ban yadda ba, me haka daga yin biki ka fara fita? Ina laifin ka bari sai an yi sati ɗaya.
To sati ai yayi yawa banda abinki in ma na fita duk inda na je dai ai zan dawo gidan in tarar da ke ko ki yi haƙuri ba daɗewa zan ba awa 5 ce kawai.
Har awa 5? Gaskiya ni sai dai ka rage awa 2.
To na ji zan yi awa 2 shikenan ni dai in samu in ɗan fitan da in ga gari in gaisa da ƴan uwa da abokan arziki awa 2 ko ba matsala. Me yake so a to miki da shi?
Naman nan na jiya.
Lallai ki ce kin ji daɗin naman ɗan dare mai nama. To ba damuwa insha Allah in ina dawowa zan biya ta IBB sai in siyo miki.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Ba dai wani abu ko?
Ba komai.
Awa nawa ma kika ce?
2.
A 3 dai.
A'a ni ban yadda ba.
To ba shi 4.
A'a wallahi.
To ba shi 2.
To bari in ɗauko gyale in bi ka.
Ni a to ai ba za a yi haka ba, ba biyu kika ce ba?
Eh.
To ba shi 2 da rabi.
To Allah ya ba da sa'a.
To amin amin.
Gidan kurame ba a ta buga mana ƙofa sai ka ce in aka yi bugu ɗaya biyu ba ya isa. A'a. Man Jibrin Dillali, ai ban san kai ba ne.
Ado. Ado.
Man Jibrin.
Na ce kalle da kyau. Tun muna shaida juna, ni da kake gani na nan, wallahi ba kan wallasa ba ne.
Man Jibrin.
Ba ƙasar a ci a kwanta lafiya bace.
Man Jibrin.
Domin ni da ka gani nan, wallahi ƙasar shuri ce.
Man Jibrin. Dan Allah Man Jibrin dan Allah ba a hankali ba na so a ji ni a cikin gidan nan ka bari dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Kowa ya lashe ni sai barzahu. Eh.
Maganan nan ba na so ka daga murya makota su ji matar gidan ma ba na so ta ji. Dan Allah mu bar maganan nan ni da kai mu yi ta ta abin nan magana ce dai.
Malado, zan ma yaye kuwa da ganganku.
Subhanallah.
Gaba ɗaya in tara ilahirin mutanen unguwan nan su ji halin da muke ciki. Haka muka yi da kai. Haka muka yi da kai. Ai, ko da ke duk sunan ma ɗaya ne da Ado ɗin da Adamun ai duk ɗaya ne ko?
Gare kuwa.
To, magana ta gaskiya, na yadda zan baka kuri.
Eh.
Na yadda zan baka kuri.
Gida.
Gida, yauwa wajen zama.
Eh, yawa yawa.
To, amma fa da sharaɗi.
Eh.
Kaga kuɗin nan rabi ka ce min kana da shi.
Eh.
Yaushe za a cika rabin?
A'a, ni ba baka da matsala in Allah ya da kafin shekara ma ta cika ma za a abin nan. Wata 3 ma ni da tarewa zaka ga cikin kuɗinka.
To, kar ai haka da ni, saboda wani lokaci ne zaka gani kamar baibai. Yauwa, saboda ni harka ta mutunci in kaga ta ɗora da ni to akwai kuɗi. Idan ko ba kuɗi wallahi ba ni da mutunci. Saboda ka san ni rayuwata ba a garin nan na yi ba, yamma da garin nan namu na yi.
To, ba matsala.
Ka san garin da ne rayuwa kwata-kwata ma in za su yi sallah sai sun kallo garinmu.
To, ba matsala da ni baka da damuwa.
Yauwa, idan ka biya kuɗi za ka zauna.
Eh.
Amma idan baka biya ba, wallahi zan iya watsi da kayanka.
Eh. A'a, me i zafi, me i kai ga watsi.
Ai baka sani ba.
Kwanaki wani mutum matarsa tana naƙuda fa na watso maka kaya. Wallahi a tasi ta haihu matar.
To, a to ni ba za mu kai ga haka ba, ni sabon aure ne, ni da dan Allah da Annabi gidan nan shine irin gidan da ya dace da matar da zan aura ne.
Yawwa.
In ba irinsa ba za a iya samu matsala. Ka taimaka min dan Allah dan Annabi. Kuɗin nan zan cika. Zan ba da 75 tana nan kyankyan. Ka bar ta dan Allah a riƙe iya haka, a jira ni lokacin da zan abin nan.
To Allah ya sa dai wannan gemun ba wai na dan a baka guri ka ajiye shi ba.
Zan cika. Ah. To.
Saboda ka san wasu mutanen haka suke, ba kuma Allah sa ba gemu ne irin na yaran zamani da ake ajiyewa ba.
Eh. A baka da matsala, baka da matsala dan in Allah ya da kuɗi za su.
Yawwa, to in ka tashi cika kuɗi ba fa mai gida zaka samu ba, ni zaka kawo kuɗi.
Eh. Eh. Ba matsala.
Idan ka kawo kuɗi ni na san yadda za a yi.
Eh. Baka da matsala.
Idan baka cika kuɗi ba wallahi bakin ilahirin kafatanin kayan da ka zuba a gidan nan wallahi zan iya watso su kan kwalta, zan iya watso su kan burtali, zan iya watso su kan burji, zan iya watso su kan hanya, wallahi kwararo kwararo, wallahi sai na yi kuwa na tara maka bil adama na birni da na ƙauye, na hanya da na kasuwa, wallahi sai kowa ya ji abin da muke ciki da kai, saboda ni ban da kirki.
Eh. Na yadda. In na ba matsala, kaka damu. Ba matsala, zan bayar, zan
Mutunci na an kaga mutunci na akwai kuɗi, in ko ba kuɗi an ka kira ni ma.
to zan bayar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salati, wani irin salati kake haka?
Eh ai to ai na ji abun ne da yawa. Zan bayar in Allah ya da, ai harka arziki ce ta haɗa mu.
To shikenan, yanzu dai kuɗi.
Zan bayar, na yadda duk da dokokinka.
To Ado, tunda kana da tabbacin ba haka muke da kai ba, abin da nake so da kai shine ka tattara ilahirin abin da ka sani na ka kakaf na cikin gidan nan ka kwashe shi. Idan na tashi dawowa, wato a iya ilahirin abin da na koyo sai na zo ma da sigari a bakina. Ka ji ko? In kunne ya ji, wallahi jiki kai turo min gemu kake yi kamar wani bunsuru sabon balaga.
To tunda dai ka ce in tashi.
Tsarari ko kake ido da ido.
To ka ce in tashi.
To gidanka ne?
Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba gidana ba ne, je ka.
To kwana uku.
Naji.
Allah in baka tashi ba, butaka, robar wanka, kasko, masaki, sai na watsi da shi.
Eh.
Baka ji gidanka ne?
Ba gidana ba ne, na ji, na ji ba gidana ba ne.
Kuɗin takalmin ma bashi na biyo ka, baka cika min shi duka ba.
Kai! Ku zai fasa mutane kai, Allah Ubangiji ya sa dai yarinyar nan bata ji ba. Na haɗu da masifa, in na san haka ke ba zan karɓi gida a gurinka ba. Kai, ni dai kashi na ya bushe. Allah ya taimake ni, Allah ya sa ni yana da wannan bala'i ne kai man jibirin, me za a yi da kai? Kai lalace.
Adamu.
Yusra, me yake nan?
Ba abin da ban ji ba tun daga farkon zance har zuwa ƙarshen sa. Dama Adamu, wannan gidan da muke zaune dama ba gidanka ba ne?
Tabbas, Yusra, yau kuma tusa ta riga ta ƙure godari. Ba ni da dama da zan iya sake miki wata ƙarya. Magana ta gaskiya, abin da kika ji haka ne, ni ba ni da gida. Gidan nan ba gidana ba ne gaskiya fi sabilillahi. Yan wasu dalilai ne suka riƙa tasowa, yanayi izo da dole sai da aka yi hakan. Amma yanzu dai magana ta gaskiya dai ni sai dai in ce ki gafarce ni gaskiya.
To me ya sana'a ka takamaimai, me ya sana'a ka?
To, ni din akwai sana'a gaskiya, akwai sana'a, akwai sana'a. Matsala ɗaya dai kawai dai ba lallai ki ji sana'ar ta miki ba, amma kuma dai alhamdulillah ita ma dai sana'ar ana samun amfani da ita, domin ko da ita da aka yi abubuwan da aka yi aka samu alfarma. Eh, magana ta gaskiya ni wankin mota nake yi kawai.
Wankin mota?
Eh.
Yanzu kana nufin kai mai wankin mota ne ka zo kai ƙarya ka aure ni?
Ai duk motocin da kika ga ina zaburwa ina kawowa ina taho da su, magana ta gaskiya na jama'a ne nake ɗaukowa da su nake zuwa ake dan miki yan abubuwa. Amma dai tunda Allah ya kaddara dai an riga an yi auren nan na aure ki, to sai mu rufa juna asiri a zo a zauna abin nan, ko ba haka ba?
A shakku angulu za ta koma gidan tun tsamiya. Domin kuwa za ka koma bazawarinka, in koma bazawarata. Don dole ka sake ni in je in ci gaba da zawarci.
Allah ya kiyaye. An gaba ai Yusra ba a dawa baya. Ta yaya zan yadda bayan na san zaman gauranta kuma in sake da in zama zauri yadda muka ji daɗin zama aka zauna lafiya? Ai ba zan iya sakin ki ba.
Ayya, kai ka san haka. Amma ni ban san haka ban gaya maka. Idan dai har gidan nan yanda na ji ma kunne na ba gidanka ba ne, to billahi lazi ban ga ta zama ba.
Ai haƙuri zaki. Ai ki zauna ki ta man zaman dare da tsawon dare, ki ta man du'a'i. Allah ya rufa asiri, Allah ya kawo kuma yadda za ki ciki koshi, kuma abin da Allah ya ba mu na rabo, Allah ya raba lafiya. Ina zan mana fafutukar wani gidan sai ki shigo ciki.
Rabo. Ha, ai billahi lazi la ilaha illa huwa, kai da kwanciyar hankali har abada a cikin gidan nan.
Isra, tabbas mun yi babban kuskure. Gashi mun rasa tudun dafawa. Mun zo mun kasance a cikin nadama. Dama shi son zuciya, ɓacin zuciya. Sai dai mu ta istingifari.
Umma, ni dai gaskiya ba zan iya zama da shi ba, sai dai ya sake ni in ƙara gaba.
Haba Yusra, so yake ai ta irga miki aure? Ai ba zai yiwu a ce kuma ki kuma kashe wannan auren ki ce za ki sake aure ba, ai sai a sa mana idanu a zo a dinga mana magana. Kuskure dai mun riga mun yi shi, dama son zuciya ɓacin zuciya. Duk wanda ya biyo son zuciya dama ƙarshen sa nadama. Ka za ki haƙuri ki je ki zauna. Ya za mu yi? Iyakar mu ce dai muke shirin gani, ko ma in ce mun gani. Haka za ki haƙuri.
Umma, gidan fa da za mu koma fa, zaman fa mutum huɗu ne. Yanzu haka a ciki akwai mutum uku a ciki, mu ne cikon na huɗu. Ɗaki ɗaya ne kuma ban ɗaki ɗaya. Umma, yaushe zan je cikin wannan gidan in zauna?
Isra, ya za mu yi? Haka za mu rungumi ƙaddara. Mun riga mun tafka babban kuskure. Sai dai mu ta istingifari. Ni dai kan na riga na ga ishara.